Masu kallo, kamar yadda kuke gani, a yau ga mu a ƙaramar hukumar Warawa, inda za mu zo mu ji ta bakin manoma, musamman a ɓangaren noma, haɗi da matsalolin ruwan sha, tare da ni Aisha Ibrahim Tukuntawa. Ku biyo mu domin jin yadda za ta kasance a wannan gari na Warawa daga Himma Radio TV.
Sunana Anas Gambo Usaini Warawa, cikin garin Warawa.
To, kasancewar gashi a cikin garin Warawa, ya batun harkokin noma?
To, gaskiyar magana, harkokin noma a cikin garin Warawa, farko dai muna godewa Allah. Amma dai gaskiya maganar wasu kamar mu ce irin social amenities na ɓangaren gwamnati, sai dai ba a ce babu ba, amma dai abubuwan gaskiya ba yadda ya kamata ba.
Ba ku da irin kamar kansilan noma haka da makamantansu da suke kula da cewar ga noman ga yadda yake, ga ci gaban noma, da ko wani abu ya taso za a shige muku gaba?
In ma da shi ban san shi ba. In ma da shi kansilan noma ban san shi ba. Amma dai abin da na sani shine, gaskiyar magana, tallafi na manoma dai a ce yana zuwa daga gwamnati kai tsaye ko kuma a wadace. Gaskiya wannan abu ne wanda yake da tsohon tarihi tun muna yara.
Idan ka faɗa ka aƙalla kusan shekara za a iya samun 28 ko 30 kenan.
Kwarai kuwa. A wannan lokacin muna samun taki gida-gida, mutum-mutum. Wallahi taki iya kuɗinka iya shagalinka, ma'ana kuɗinka kuɗin dako da ake bayarwa a ɗauko taki. Sai iya abin da ka so. Kana iya tsira da buhu 5, buhu 3, buhu 2, buhu 1. Saɓanin yanzu sai ka ga an tara anguwa guda ma an ba su buhu ɗaya.
Buhu ɗaya a unguwa guda?
Kwarai kuwa. Ko a wannan takin da aka kawo. Akwai anguwa a nan, akwai anguwa Facal, duk wanda ya san cikin garin Warawa, akwai anguwa ana ce mata Facal bayan masallacin Juma'a. Buhu guda aka ba su. Da abin da na sani, kamar yadda na gaya ma, lokacin da muna yara taki yana isa, kowanne mai gida yana samun taki. Ai wannan yi ake yi daga buhu sai tukunya. Idan aka kawo taki gidan mai gari za a kawo shi, ba a hannun 'yan siyasa yake ba. Mai gari zai kirawo masu anguwanni, an kawo taki, saboda haka kowace anguwa a je, wanda yake buƙatar taki ya zo ya yi magana. Misali, akwai masu dako da suke raba taki, za a faɗi kuɗin dako, in ma naira ɗari ɗari ne, in ka kawo ₦100, wane ya bada ₦100, buhu kaza za a bashi, buhu kaza yake so, za a ɗauka a kai mishi har gida. To a wannan lokacin wallahi taki babu wani matsala. In buhu nawa aka turo da shi yana zuwa har gidan mai gari, kuma ana raba shi cikin maslaha, ba ƙorafi kuma. Amma yanzu Allah ya kawo mu wani yanayi, son zuciya yayi yawa. Amma dai zahirin gaskiya, a maganar rabon taki akwai wani abu wanda ake cewa baya ba zani, maganar gaskiya.
Sunana Kabiru Kebi.
A wace ƙaramar hukuma?
Ƙaramar hukumar Warawa.
Eh, wane yanki?
Yankin wannan unguwar Gabas. To, ni kasan dai rashin ruwa abu ne daga Allah. Kuma duk abin da Ubangiji ya riga ya akan al'amuran wannan shine daidai. Sai dai mu a wurin mu a sami ɗan zaɓani zaɓani ga mutane haka. To, gashi dai mun riga tun ruwan farko mun yi shuka, rashin ruwan kuma ta fito, rashin ruwan kuma ya biyo baya. To haka dai muke haƙuri, ta riga ta yi yaushi ta wannan dai, ga dai kuma Allah ya sake dawo da ruwa. To, mu dai a gaskiya abubuwan da muke shuka a nan kowanne mabuƙacin ruwa ne. Daga tunda dai ga gero, ga dawa, mafi akasari kuma mu shinkafa ma da muka fi a nan. Kaga ita shinkafa daman in san santa ne. A ce tun lokacin da ta fito waje da 'yan lemarta ta sha iska da ta fara girma, a ce tana ruwa, bata ƙi har lokacin da za a yanke ta ma a cikin ruwan nan ba.
To kamar me kuke noma ɗin a gonakin naku?
Shine da a mafi akasari dai da dawa, waken suya zuwa shinkafa.
To batun taki fa, akwai taki da zaka ga kuna amfani da shi kala-kala, ban san wanne kuke amfani da shi wanda ya karɓi.
Gaskiya takuna dai mun fi amfani da haka na Indorama zuwa na Dangote.
Ina batun su urea da NPK?
Eh, shine dai duk na wannan kamfanin na Dangote su muke amfani.
To ya batun samun taki da tallafin da ake ce gwamnati ta ba manoma haka?
To, wannan idan dai gaskiya noma za ka yi naka na ƙashin kanka wanda yake dai noma mai yawa. To daman kar ma kai wajen batun Cewa za ka tafi wajen wani taki na tallafi, domin kaga ba wadatar da kai zai ba. Mafi akasari in dai kana da yadda za ka yi, ka je kasuwa ka siyo takin ka, ka zo ka yi amfani da shi.
A gefe guda kuma, manoma na kuka da rashin zuwan taki hannun manoma na ainihi.
Sunana Ibrahim Muhammad Wara.
A wace ƙaramar hukuma?
A ƙaramar hukumar Wara, kuma an haife ni a Asabara da take cikin garin Wara.
Me yake nuna alama kai?
Wannan daga gona nake taɓus da kai. Na dawo na je noma gona, na gan kuna ta kai kawo a nan ƙaramar hukumar tamu, kuma ina muku fatan alkhairi. Na ji daɗin ƙwarai da gaske da haɗuwa da ku. Allah ya sa saƙonmu ya je inda muke so ya isa.
To, ya noman bana yake kasance a wannan yanki?
Alhamdulillah, alhamdulillah, muna wa Allah godiya subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan lokaci. Lokaci ruwa an samu ruwa wancan karan, kuma aka samu ɗan taƙin rashin ruwa. Amma cikin ikon Allah yanzu amfanin iya an dawo, Allah ya ƙara bamu ruwan sama, ya ƙara farfadowa, yanzu mun koma noma gadan-gadan. Muna ƙara yi wa Allah godiya subhanahu wata'ala da ya ƙara bamu wannan ni'ima tasa. Sakamakon ita damuna ka san sai da ruwa. Kuma abubuwa yanzu dai alhamdulillah, yanzu muna inna dawa ta mutu ko gero ya mutu, muna nan muna ta sa maiwa a wajejen. Ana shuka wake da abubuwan yanzu ana ta fama da shi.
Shi wannan yanki na Asabara, kamar me da me ake nomawa?
Ana noma wake, ana noma gyaɗa, ana noma gero, dawa da shinkafa, har masara ma ana noma a yankin.
Kamar kai me kake noma?
Ni yanzu noman waken suya nake.
A yanzu haka?
A yanzu nan daga can nake.
To ya batun iri da ake samu, wani irin iri ake samu da zai karɓi?
To mu iri daman ba abun nan ba, tun na kakannin kakannin muke da shi. Har yanzu gwamnati irin da za ta kawo bata kawo mana ba mu gan shi ba. Yanzu dama ina da iri na tun na bara wannan na ware shi, na je na ƙara binna. Kuma na ƙara sariya zan ƙara ware wani na daban, wannan Allah ya kai mu baɗi, wannan na san ga irin ƙwayarsa na ware shi daban. Shi ne muke amfani magana wannan iri.
Kana siyan taki ne da kuɗinka ko kuma ka ɗan bi wanda ake cewa ana ɗan bayarwa daga gwamnati?
Alhamdulillah, muna siyan taki a kasuwanni. Subsidy ma da ake ce za a bada takin a 25,000, har yanzu ni dai a unguwata, ban ce maka wani gun ba, ba mu gani ba. Da mun gani ne za mu iya gaya maka mun gani. To amma cikin ikon Allah ya mu kama 'yan awakanmu, 'yan tumakinmu, mu kai kasuwa mu je mu so takinmu. Kuma bayan nan dama mun ibi takin awakan da na tumaki mun kai kasuwa. Irin na turawan nan, taki na zamani, ya mu kama 'yan dabbobinmu, 'yan kajinmu, mu tattargata mu je mu sayar mu so takinmu.
Me kuke so a ce gwamnati ta yi domin idan an tashi rabon taki ya zo hannun manoma na gaskiya?
Alhamdulillah, alhamdulillah, an zo gabar. In harkar gwamnati in haka take so ta kirawo sarautar gargajiya. Da can da ake yi hakimai ba wajen hakimai. Mai unguwar ka shi ya san ka, dagacin ka shi ya san ka. Amma yanzu taki wai sai ka je gun kansila, kansila naka ma wataƙila ba a garin ya kwana ba. Ko ka je gun ciyaman, ciyaman wataƙila ba a garin ya kwana ba. Ko ɗan majalisa, ɗan majalisa ba a garin yake ba. Yanzu zaka biya kuɗi daga nan ka je har birni, ka bar gona ka tafi har birni neman ciyaman akan taki buhu ɗaya? Ba zai yiwu ba. Gwara ka zo ka tafi ka je ka noma, ka je ka ibi toka ta gidanka, ka ibi takin awakanka ka kai. Shine solution. Amma a yanzu ka ce wai ka je neman wa'annan mutanen don su sayar ma da taki, yanzu ka biya daga nan zuwa cikin birni, ka biya 2,000, ka dawo 2,000, 4,000. Ai kwara ma ka je ka yi wani abun, ka ibi mutane mutum biyu su je su yi maka aiki a gona.
To ko ya lamarin yake a ƙaramar hukumar Warawa?
Sunana Ɗahir Haruna Musa, wakilin dagacin Warawa.
Ya noman bana yake kasance a wannan yanki na ƙaramar hukumar Warawa?
Alhamdulillah, noman bana damuna ta zo da ɗan ƙalubale, ko da kuma ƙalubalen ai wannan rashin ruwa daga Allah ne, ko ba gaskiya ba. Amma alhamdulillah za ka ga amfanin da ya taɓu bayan an shuka shi. To amma kuma yanzu sakamakon mun samu wani ruwa mai ɗan yawa, amfanin yanzu ya zo normal, ya ɗan samu lafiya, dan yanzu ma ya fara girma tukunna.
A baya manoma sun koka da cewar ba a samu ruwan sama ba, amma a yanzu kuma saboda yawaitar ruwan saman da yake fara zuwa, mutane suna ta fita gonaki ana ta shuka. Me za ka kwatanta ko za ka ce dangane da masana da suke cewar suna ta kiraye-kirayen manoma da su daina saurin yin shuka a lokacin da damuna ba ta kankama ba?
Ka san shi al'amari irin wannan abu ne daga Allah, ko ba gaskiya ba, musamman mu mutanen karkara. Yadda muke ɗauka wannan abun daga Allah ne, saboda akwai damuna da in ta zo ruwan ma za ka ga yayi wa mutane yawa. Wannan kuma ta ga yadda ta zo. Sannan duba da wannan kiraye-kiraye da ake, tabbas kamar yadda masana suke ba da wannan Ittifaƙin da suke yi, gaskiya gaskiya hakan ne, saboda in ka duba mutane, magana ta Allah, zaman karkara da yake kawowa mutane suke saurin wannan shukar, saboda daman in ka duba karkara ai babu aikin yi, daman damunar ake jira. Za ka koya da an samu ruwan mutane suke ƙoƙarin su tafi gona su shuka.
To, batun noma a wannan yanki, kamar me da me aka fi mai da hankali wajen nomawa?
Alhamdulillah, muna noma gero, muna noma dawa, muna noma gyaɗa, muna noma waken suya, muna noma wannan shinkafa, sai kuma akwai waken farin wake shi ma da ana noma su a wannan yanki namu.
Akwai batu na takin da ku manoma kuke siya da kuma wanda ake bawa mahukunta daga gwamnati ta rabawa manoma amma a farashi mai sauƙi. Ban sani ba ko ya shigo wannan yanki.
Eh, a wannan ƙaramar hukuma alhamdulillah an ba da shi, kuma an ɗan ita gwamnati ta ba da kaso 50, sannan shi manomi ya ba da kaso 50 shi ma. Za ka ga rabin kuɗin manoma suke sayan sa yanzu, yayin da gwamnati ta ba da farashin su kenan, kuma ya fara ya ma iso ana raba shi.
Akwai ɗan ƙorafe-ƙorafe da aka samu na raba irin wannan taki ko kuma akwai sauƙi na wannan ƙorafe-ƙorafe?
Gaskiya akwai ƙorafe-ƙorafe, duba da duk aikin da za ka yi za ka samu akwai nasara, akwai ƙalubale.
Menene saƙonka na ƙarshe a matsayinka na wakilin dagaci dangane da al'ummar wannan yanki na garin Warawa?
Alhamdulillah, saƙo na ga gwamnati, magana ta Allah, gwamnati ta tsaya ta duba mu al'ummar cikin garin Warawa. Akwai buƙatu da muke da su gaskiya wanda ba za ma su irgu ba. Har yanzu a karkara muke. Muna roƙon gwamnati ta zo ta duba mu idan rahama, ta taimake mu, ta assasa mana wannan gari ya zama mu ma muna ɗaya daga cikin birane a local na local government.
To, yadda ta kasance kenan a zantawar mu da wasu daga cikin al'ummar garin Warawa. Ku ci gaba da bibiyar mu a Himma Radio TV domin jin halin da al'ummar karkara ke ciki.